Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Makahon So kashi na 8 wanda Bilkishuwa ta rubuta. Yasmin ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Safuwa kuwa sai da ta yi kuka mai isarta a wajen, ta miƙe ta wuce fat ɗin umminta. Kallo ɗaya umminta ta yi mata, ta san an san tambayar da za ta yi mata. Jikinta ta zo ta faɗa ta ci gaba da kuka kamar za ta cire ranta. Ummi kam ta ma rasa ta ina za ta soma, don haka kawai ta yi hugging nata tana jin kukan nata har cikin ranta. A haka Habu ya dawo ya iske su. Sallamarsa ta sa Ummi zame ta daga jikinsa, ta miƙe tana yi mai barka da zuwa. Briefcase tasa ta karɓa, ta wuce ɗaki. Da disasshiyar muryar Safuwa ta yi masa sannu da zuwa, nan ya tabbatar wa kansa lallai an yi tsiyar. Gurin da Ummi ta tashi ne ya je ya zauna, ya riƙo Safuwa sannan ya soma yi mata nasiha. Sai da ya tabbatar ta saki ranta ne sannan ya mata placing ɗin peck a goshi, ya bi bayan Ummi. Kwanciya ta yi a kan kujera ta lumshe idanunta ta lula duniyar tunani. A haka Safwan ya zo ya same ta, don neman tsokana ya zo daidai kunnenta, ya faɗi sunanta da ƙarfi. A firgice ta miƙe don matuƙa ta tsorata. Ganin Safwan ne kawai ta ɓata rai. Gwalo ya yi mata ya gudu, ta ɗau filo ta bi shi suka shiga zagaye falon. Sai da ya gajiyar da ita ne lilis sannan ya tsaya. Tana haki tana komai ta sake bin shi. Na sosai ya wahalar da ita amma ta ƙi haƙura. A haka Haidar ya zo ya same ta. Shi ya kama mata Safwan ta rama don ya san ita ba iyawa za ta yi ba. Ramawa ta yi ne suka shiga yi masa dariya, shi ko ya miƙe sai mita yake. Wai Haidar baya son shi, ita kaɗai yake so. Gwalo ta yi masa ne har ya yi zuciya zai bar mata falon, ta bi shi tana ba shi haƙuri. Wani irin mugun kallo ya mata ya ce, "Ai dama don kin san ba na fushi da ke, dole ki min abin da kika ga dama." Dariya ta ne ta jawo hannunsa suka koma falon suka zauna. Suka shiga hira har Yaya Haidar ɗin nan take ji gobe ne fatin kandinsu da za su yi. Kiran magariba ya sa Yaya Haidar da Safwan suka tafi masallaci, ita kuma ta wuce fat ɗinsu don ta yi sallah. Ƙarfe 8:30 ne kowa ya haɗu a dining don a yi dinner. Cike da kwanciyar hankali suke cin abincinsu illa Suwaid. Da gaba ɗaya yake ta juya spoon ɗin ya kasa cin abincin. Safwan kam duk ta kasa nutsuwa don duk sanda ta ɗago sai idonta ya haɗu da na Suwaid saboda mayataccen kallon da yake binta da shi. Granny ce ta yi masa magana sannan ya soma ci. Cokali guda biyu kawai ya yi zuciyarsa ya soma mugun tashi, da sauri ya miƙe ya nufi toilet ya soma kwara amai kamar zai amayar da 'yan hanjin cikinsa. Hankali a tashe Ummi ta bi shi ta dafa shi tana jera masa sannu, ruwa ta bashi wanke fuska sannan ta riƙo shi suka dawo falo da suka ta zaunar da shi. Jingina ya da jikin kujera yana mai da numfashi yana sauke ajiyar zuciya. Ruwa mai sanyi Ummi ta ɗauko ta tsiyaya mai a glass cup ta bashi ya sha. Sai da ya samu natsuwa ne ya miƙe ya fice a falon. Kallon tuhuma Granny ta shiga aikawa Mami amma ta matse kawai. Miƙewa Safuwa ta yi don ta rasa ma ta ya za ta fara cin abincin. Da ido Said ya yi mata tambaya, ta ba shi amsa ita ma tare da kaɗa mai kai ta wuce. Bayan an gama cin abincin Abu ya shaida su Haidar tafiyarsu saura kwana 2 su yi su gama shirye-shiryensu.
Washegari tun ƙarfe 7 ne Zee ta wuce gidan ƙunshi, ba ita ta dawo ba sai 11, daga nan kuma aka wuce salon. Kwata-kwata ta kasa nutsuwa don sosai take so ta burge Suwaid a gurin fatin. Daga salon kuwa gida ta dawo ta fesa wanka, ta wuce wajen make-up ƙarfe 6 aka gama make-up ɗin, gashi tun ƙarfe 4 aka ce za a soma. Dakakken lace da ya amshi suna lace ta sanya mai muguwar tsada. Ɗinkin riga da siket ɗin ya mugun amsarta don yadda aka ba wa komai haƙƙinsa. Jaka, takalmi da bel nata kuwa duk baƙaƙe ne, sai phone cover ɗinta ma da earpiece. Duk hasadarka kuwa idan ka ga Zee sai ta burge ka don yadda ta yi kyau. Yadda kuka san amarya haka ta fito, ita kanta ta san ta yi kyau. Mimi kam ta ma kasa magana, hotuna kawai take ɗaukanta kamar wata photographer. Momi ma sai da ta kasa ɗauke ido a kan ɗiyar tata, sai take gani kamar ranar bikinta ne, sannan ta yi magana jin yadda Zee ta yi wanka da turare da ta bi ta shashafa. Dariya Zee ɗin ta yi kawai ta nuna mata ai ba wani abu ba ne. Formatic ML50 ta Momi da take sabuwa kar ta ɗauka ta tafi. A tare da friend ta Hafsat suka isa, don haka suka shiga tare. Tunda suka shiga kowa ya kasa ɗauke ido a kan Zee. Hatta da wanda ba ta musu magana ma yau sai ga su sun zo suna ɗaukan selfie da ita. Suna nuna mata kuma ta yi kyau. Waje suka nema suka zauna, Zee ta fara baza ido tana tunanin ta ina zai ɓullo. Sai da suka kusa cin tuntuɓe lokacin da na yi tozali da Suwaid. Masha Allah, gaskiya ban ga laifin Zee ba, don ni ma ɗin ji na yi ina ma ina ma, in ji marubuciya kenan. Yana sanye da baƙin pencil swag jeans ɗin shi da ya mugun amsar shi. Belt tashi ma kaɗai abar kallo ce don ta haɗu sosai har wani shining take yi. Double S ne aka yi designing a jiki. Ta yi matuƙar yin kyau, sai dark blue armless body hood da ya ɗauka. Kallo ɗaya in kai mata ka san an kashe kuɗi wajen siyan rigar. Yadda aka tsara rubutun jiki shi ma ya isa shagaltar da mutane. You mean the world to me RS ne ke rubuce a jiki. Kasancewar rigarsa armless ne ya sa tattoo nashi ta bayyana a murɗaɗɗen packs nashi. Duk inda ake tunaninsa kuwa ya kai ya kai ya ma wuce. Kan nan nashi kuwa ya sha gyara sosai. Ga yanda sajen nan nasa yake ƙyalli gwanin burgewa ne. Diamond wristwatch ɗinsa ne ya matuƙar kyau, duk yadda zan kwatanta muku Suwaid ya wuce hakan. Da Haidar da Sayid ma kansu kasa ɗauke ido suka yi a kan shi. Duk da su ma ba ƙarya sun yi kyau sosai. Mercedes Benz ce ta Ummi ta ba su suka tafi. Ba ka jin komai sai sanyin AC da ƙamshin daddaɗan turaren tasu da ke tashi, suna sauraron waƙar Perfect. Gaba ɗaya Suwaid da Sayid kam sun tafi wani tunani na daban don yadda baitukan waƙar ke ratsa su. Haidar ne ya soma lura da tattoo ɗin da ke hannun Suwaid. Tambayar duniyar nan ya yi ya ƙi faɗa masa wace ce, don haka ya ƙyale shi. Ko da yadda Suwaid ya fakin motar ne da suka iso. Cikin girman kai a nan ne girman kanshi ya motsa. Wurin fitowa ma sai abin ya baku mamaki, sai ka ce wani basarake haka ya fito. Shi ne a tsakiyarsu suka shiga kamar wasu jaruman fim. Take wajen ya kaure da ihu flash cam har da masu bibo ma ba a bar su a baya ba wajen ɗaukan su hoto. Zee numfashinta ne ya kusa barin jikinta. Take ta je ta wani rungume shi ta faɗa masa.
Yadda ta yi missing ɗin shi, kuma tana ƙoƙarin mutuwa a kan shi. Hotuna ta shiga ɗaukan shi kamar ba gobe, kamar dama su ake jira su zauna aka fara shagali. Zee gaba ɗaya ta rasa nutsuwarta, kallon Suwaid take wane za ta cinye shi. Duk sanda ya ɗago sai ya kama ta tana kallon shi, amma ko don kunya ta kasa ji ta daina kallon nashi. Shi ma sosai ta yi mishi kyau, sai shegen kishi da ya turnuƙe shi. Don gaba ɗaya ma mayafin da ta ɗaure kan nata da shi sai a hannu ta riƙe shi. Ƙarfe 10 ne suka gama duk wani shagali, sai wani game da za a yi wanda daga shi shi kenan an tashi. Wanda za ta yi wakilcin mata aka buƙata, inda kamar haɗin baki suka nuna Zee. Haka ma wanda zai wakilci maza Suwaid ne aka zaɓa, inda sai da aka kai ruwa rana tukunna ya yarda ya je stage ɗin ya tsaya. Takardu ne da yawa a nannaɗe aka ba wa kowa ya ɗauka. Bayan kowa ya ɗauka ne a tare aka umarce su da su buɗe. A hankali suka soma warwarewa. Suwaid ya buɗe tashi, yana gani ne ya buɗe baki yana kallon fefa, yayin da ita ma ta zare idanu tana kallon nata fefa. Tunda Hafsat ta ga haka ta san wani abu ne mara kyau zai faru. Sam dama ba ta so aka haɗa Suwaid da Zee inuwa ɗaya ba. Papers ɗin aka haɗa gu ɗaya, inda abu ɗaya ne suka zaɓa. Shi nata an sa kiss him, ita kuma an sa kiss her. Ihun da suka jiyo ne ya sanya su dawowa cikin hayyacinsu. Mazan na ihu ya yi kissing ɗinta. Matan ma kuma suna haka, kowa yana murna su za su ci. Juyawa Zee ta yi za ta bar stage ɗin ne ta yadda matan sun faɗi, ta jiyo lallausan hannun shi ya riƙo nata. Ya shiga juyo da ita. Runtse idanunta ta yi cikin tsantsar tashin hankali. Ta sani ba za ta iya hana shi duk abin da zai yi da ita ba, amma gaskiya tsoro take ji. Tana wannan halin ne ya saƙalo hannunta ya daɗa matso da ita kusa. Sosai gabanta ya shiga dukan uku-uku. Wannan shi ne karonta na farko da hakan za ta faru da ita. Kafin ta shirya ne ta ji ya sa bakinsa a cikin nata. Na sosai jikinta ya shiga rawa sun fi minti ɗaya sannan ya ƙyale ta. Ya juya kamar ba shi ya gama abin da zai mata ba. Ya bar stage ɗin. Ihun shi ne ya yi nasara aka yi ta yi wa Suwaid, yayin da Zee sai da Hafsat ta zo ta ja ta don ko motsi ta kasa sai rawar jiki. Kowa bidiyon da ya ɗauka ko ya shiga kallo saboda mamaki, don kowa Zee ya bawa ita ce za ta ci nasara tunda ita ce take bala'in son shi. A haka dai fatin ya watse kowa cike da kewar junan ɗan uwan shi. Don wasu dama haɗuwar makaranta ne rabuwar gate. Daɗin abin ma an sha hotuna kuma an yi exchanging ɗin lambobi. Har aka gama Zee ta kasa taɓuka komai, ko magana ma ta kasa yi sai bin mutane da ido kawai take. Hafsat ce ta taimaka ta kai ta gida don gaba ɗaya a firgice take. Tana shiga falon ne ta tsaya ganin mominsu ba a natse ba, Daddy kuma sai safa da Marwa yake ta yi, fuskan nan tashi sam ba annuri, yayin da Mimi ke zaune a gefe tana kuka. Da ƙyar ta iya yin ƙarfin hali ne ta yi sallama, amma ba wanda ya kula ta. Jiki a sanyaye ta tako tsakiyar falon ta tsuguna ta ce, "Daddy, Momi, sannunku da gida." Shegen kallon da Daddy ke mata ne ya sanya ta haɗiye ragowar kalaman nata. Wayansa ya zaro ya cilla mata sannan a tsawace ce, "Uban menene wannan?" Hannunta na rawa ta ɗago wayan, abin da ta gani ne ya sa ta kusan sakin fitsari a wajen. Cikin muryar tsawa Daddy ya soma magana, sai kuma ta yi shiru. Ya ce, "Dama me ƙarasa abin da za ki faɗa, dama abin da za ki je ki yi kenan shi ya sa kike ta rawan ƙafa ko? To ki buɗe kunnenki da kyau ki ji, karatunki a Cyprus ma.
Ko za ki mutu na soke shi, don ina ji ina gani da kuɗina ba zan yi sanadiyyar lalacewarki ba. Tun da har haka ta soma faruwa na san gaba gaba. Ko kwanciya ya ce zai yi da ke in ya buƙata na san ba za ki amince mai zaki. Saboda wannan shegen makahon son da kike mishi zai sa ki amince. Shashashar banza kawai. Tunda ba ki san ina ke miki ciwo ba, nan tashi ki fita kawai, ya ƙarasa maganar a tsawace. Riƙe ƙafan daɗin ta yi ta shiga rusa kuka kamar za ta cire ranta, tana ba shi haƙuri amma sam ya ƙi kula ta. Take nishinta ya soma sama-sama, zuwa wani lokaci kuma numfashinta ya ɗauke ta faɗi a wajen. Har rige-rigen yin kanta suka yi duka su uku. Jijjiga ta momi ta shiga yi amma ina duk ta wani sanƙame. A rikice daɗi ya kira family doctor nasu. Sai lokacin ma ya tuna doctor ya ce su guji ɓacin ranta. Lokacin da ya zo sam ya kasa komai, dole sai da suka dangana ta da asibiti sannan ta farfaɗo. Kuka ta shiga yi sannan ta yi wani irin tari da ke haɗowa da jini. Sosai lamarin ya tsorata iyayenta, inda daɗi ya shiga kwantar mata da hankali kan in dai Cyprus ne kar ta damu, zai kai ta. Kwananta ɗaya aka sallame su, ta soma shiri don gobe ita ma za ta wuce. Yau tun da Suwaid ya tashi wani mugun zazzaɓi ya lulluɓe shi, don tunowa da ya gobe zai yi tafiya ya bar fulawan shi. Gaba ɗaya baya son tafiya nan, ga shi ya san ko mutuwa zai yi sai ya je. Ba yadda Granny ba ta yi da shi ba, ya je asibiti ya ƙi, dole ta haƙura ta zuba masa ido, ta ga iya gudun ruwan shi. Safuwa da Sayyid kuwa gaba ɗaya ranar suna maƙale da juna, sallah kawai ke raba su. Kallo ɗaya za ka yi wa Safuwa ka san ta ci kuka ta gode wa Allah don yadda fuskarta da idonta ta yi mugun kumbura. Sayyid ma daurewa kawai yake don kar ya sake sa ta a cikin damuwa. Bayan sallar magariba sai kawai Safuwa ta ji tana son zuwa gadin. Gurin da ta saba zama ne ta je inda ta yi kyakkyawan gani. Wata ƙatuwar haɗaɗɗiyar teddy bear ne ta fara gani a ajiye a wajen da wasu haɗaɗɗun love cards a gefe da fulawa masu kyau masu daɗin ƙamshi. Ba tare da tsoro ba ta ƙarasa ta zauna ta soma buɗe cards ɗin tana karantawa. Ita kaɗai sai murmusawa take don sunanta ta gani a jiki. Sai da ta gama karantawa tsaf sannan ta tattare su a gefe ta ɗibi fulawan tana shanshanar daddaɗan ƙamshin nashi. Tana jin ma kamar ita kaɗai ce a cikin duniyar nan sai murmushi take don ita duk tunaninta Sayyid ne ya ajiye mata. Suwaid da ke can gefe yana kallon ta, ta burge shi sosai ya ji daɗin yadda ta yi farin ciki da mamaki da ya yi mata. Teddy bear ɗin ta ɗauko. Teddy bear ɗin ne ta ɗauko. Cikin kuskure hannunta ya taɓo wani waje sai ga waƙar Johnny Drille ne, wato "Wait for me". Ta soma tashi, nutsuwa ta yi sosai tana sauraron waƙar wanda kafin ya ƙare tuni hawaye suka fara zubo mata a cikin idonta. Nan take gabanta ya soma faɗuwa don sai take gani kamar idan yaya Sayyid ɗinta ya tafi ba zai dawo ba. Suwaid ma hawaye yake sosai don gani yake kamar idan ya tafi ba zai dawo ya samu matar shi ba wacce yake so kuma a rayuwar shi. Kwantawa ta yi tana kallon farin wata da taurari a sama. Tunani kawai ta fara yi na rubutun da ta gani. Me yasa duk wani kati da za ta gani ko a wardrobe ko kuma a school bag nata sai ta ga wannan SS ɗin a jiki? Me yasa duk ba a rubuta suna a ciki sai dai kawai a rubuta SS? Tabbas Yaya Sayyid ba zai yi mata haka ba.
Amma za ta tambaye shi me yasa. Kawar da tunanin ta yi ta janyo tedin ta yi hugging nata. Ta sake lumshe ido tana bi a hankali. Motsin da ta jiyo ne ya sanya ta miƙewa. Nan ta ga fitilun garden ɗin sun ɗauke, duhu ya mamaye wajen. Da lalube ta nemo fulawa da katuttukan nan nata ta miƙe ta soma takawa a hankali don barin garden ɗin. Ji ta yi karo da mutum ya sanya ta buɗe baki. Za ta ƙwalla ƙara, Suwaid ne ya rufe mata baki. Sosai jikinta ya ɗau rawa, duk abubuwan da ke hannunta suka tarwatse. Jin ƙafafunta ba su ɗauke ta ba ta zame ƙasa, shi ma ya bi ta. Sai da ya kashe mata jiki ne sosai ya ƙyale ta. Hannunta a hankali ya ɗaura mata wani abin hannu mai tsananin kyau da tsada, ya pecking hannun nata sannan ya tattare mata flowers ɗinta da card nata ya ɗaura mata a hannu, ya janyo teddyn ya ajiye mata. Miƙewa ya da sauri ya bar garden ɗin, yana fita kuma wutan ya dawo. Da ƙyar ta iya ta miƙe ta fito daga garden ɗin, zuciyarta cike da zargi kala-kala don ta yi imani ba Sayyid ba ne. Ga shi wanda ƙwaƙwalwarta ke kawo mata, ta san ko da mutuwa zai ba zai taɓa aikata mata hakan ba. Tsoro ne ya lulluɓe ta lokacin da ta shigo ta ga Suwaid kwance a kan cinyar Granny suna hira. Sallama kawai ta yi musu ta shige ɗakin su ta sa lock a ƙofar ta faɗa kan gado kawai ta yi ta rusa kuka. Kuka take sosai wanda ita kanta bata san dalilin shi ba. Haka har su Kuwaisa suka zo suka iske ta. Da ƙyar ta iya ma ta buɗe musu ƙofar suka shigo. Sayid ma kulle kanshi ya a toilet ya sha kukansa kamar ba gobe. Haka ma Suwaid da ke ta jin waƙar Wait for Me yana kuka. Su duka ukun a matsanancin hali suka kwana, musamman ma Suwaid. Washegari kuma tun asuba aka tashi, ba wanda ya koma don flight nasu ƙarfe 8 ne za su bi. Safuwa ta ƙi kula kowa sai aikin kuka, yayin da Suwaid ma Ummi ta sa shi a gaba tana ta lallashi don ta san damuwar shi. Ƙarfe 7:30 ne suka fita duka, aka tafi yi musu rakiya. Har kuma lokacin Suwaid bai saki ranshi ba, gara ma Sayyid da ke daurewa yana yaƙi. Suna isa airport hankalin Suwaid ya sake tashi, don sai lokacin ma ya gama yarda tafiya dole ba fashi. Lokacin da aka soma kiran passengers ne ya hugging ɗin Sayyid da Haidar. Hugging ɗin Sayyid da Haidar Safuwa ta yi tana kuka kamar ba gobe. Suwaid kam na gefe yana fama da tsananin kishi da baƙin cikin rabuwa da ita. Nasiha sosai aka yi musu sannan suka wuce suna ɗaga family nasu hannu. Suwaid sai waiwaye yake yana kallon Safuwa har ya daina hango ta. Faɗa sosai Daddy da Momin su Zee suke mata a hanyarsu na zuwa airport, inda ta yi musu alƙawari insha Allahu za ta iya yin kanta domin ta tsare mutuncinta. Hakanan ita ma ta rabu da nata family ɗin cike da kewarsu. A baya idan ba ku manta ba, mun faɗi sunan Lubna a cikin family ɗin. A labari kuma mun manta da ita, don haka ku yi haƙuri, ba wanda ya wuce kuskure, ɗan adam ajizi ne. Ita ma ƙanwar Sayyid ce bayan Samha, tun daga ita kuma Momi ba ta sake haihuwa ba. Har suka isa Suwaid yana cikin wani mawuyacin hali, don wani azababben zazzaɓi da ciwon kai ne suka dirar masa. Event nasu kawai na jiya yake sake tunowa ya samu sassaucin raɗaɗi da zugin da zuciyarsa take. Ko da direba ya kai su mazauninsu, haɗuwa Haidar da Sayyid kawai suka yi, suna kwantar masa da hankali.
Don sam sun kasa gane kanshi. Ganin ba za su ƙyale shi ba ne ya sa ya shige bedroom ɗin shi, ya sa lock ya kwanta a kan makeken gadon da ke ɗakin, ya lula duniyar tunani. Zee ta ji daɗin haɗa ta hostel da Hafsat da aka yi, don ita ce ta san za ta dinga share mata kukanta. Gagarumin fati kuwa su Safuwa suka haɗa na murnar tafiyar mugun gidan. Gaba ɗaya sun ji daɗi don sun san kafin ya dawo za su yi sha'aninsu yadda suke so, babu kwaɓa balle harara ko kuma a kama su a yi ta duka. Granny sai tsokanarsu take wai in ya dawo duk za ta faɗa masa duk abin da suka yi. Har bayan kwana 2 da tafiyarsu, Safuwa na cikin damuwar rashin kiran da ba su yi ba. Su kam gaba ɗaya makaranta ta sanya su a gaba. Don ko damar siyan ma wani SIM card ɗin ba su samu ba. Sai bayan sati ɗaya da tafiyar nasu ne suka kira gida. Don sun gama duk wani processing ɗinsu na makaranta. A ranar Sayid da Safuwa kuwa kamar su haɗiye juna ta waya don yadda suka yi missing ɗin juna sosai. Sai da ta gaisa da kowa amma ban da Suwaid don ita ta ma rufe babinsa a rayuwarta gaba ɗaya. Sosai Suwaid ya ƙunsa a ranar inda ya gaza jure ganin yadda Sayid yake nishaɗi don yana waya da Safuwa, nan ya sa ma ya bar musu gidan. School tasu kawai ya wuce inda tsautsayi ya biyo da Zee ta hanyarsa ya sauke mata duk wani baƙin ciki nashi a kanta. Da Zee na da zuciya duk son da take yi wa Suwaid a ranar da ta bar shi, da yadda ya nuna mata kashi ma ya fi ta daraja a idon shi. Sai dai ba za ta iya ba, wannan makahon son da take mishi ya rufe mata ido, ta yadda duk abin da ya mata ma ya zama abin so da ƙauna da kuma burgewa a gare ta. Ta riga ta shirya tarbar duk wani ƙasƙanci da wulaƙanci da zai yi mata, tunda ba ita ta ɗaura kanta jarabar son da take mai ba, tuni ta zama wawiya a kan shi. Sosai su Safuwa suke rayuwarsu cikin farin ciki kamar ba gobe. Fiye da rayuwar da suke yi da cike da tsoro. Abu ɗaya ke ɗauke wa Suwaid kewan Safuwa, wato kwamfutar shi da kuma wannan abin hannu da ya sa mata, saboda akwai CCTV kyamara dama a jikin wannan abin. Duk wani motsi nata yana gani, hatta ranar da suka yi fatin tafiyarsa ma ya gani, sosai kuma ya ji haushin kalaman da take faɗa a kan shi, don kuma kishin kalaman da take faɗa da kuma kishin kalaman da take faɗa a kan Sayid. A ranar sai da ya sha kwalba uku kuwa na abar da ya saba, don kawai wai damuwarsa ta gushe. A nan ƙasar ne ya haɗu da 'yan iskan abokai suka dame shi da iskanci kuwa. Da farkon haɗuwarsu da faɗa suka soma, daga baya kuma suka zama abokai. Duk a nan Sayid da Haidar ba su san komai ba, don bai taɓa bari sun kama shi ba. A iya zamansa da Abdul da Musti har sun fuskanci yadda yake tsantsan so da ƙaunar Safuwa, don kuwa da kuma yadda Zee ke mahaukacin son shi. Zuga shi suka yi kawai suka yi ta yi kawai ya yi amfani da son da Zee take masa ya mai da ita kawai abar da za ta zama kamar matar shi, amma sam ya ƙi amincewa saboda abin da baya so a yi wa ƙanwarsa to ba zai so shi ma ya yi wa 'yar wani ba. Ita kuma Zee a hankali ciwo ya ci gaba da cinta, tana ɓoyewa har ya bayyana don yadda take ta ramewa saboda damuwa. Sam ta ƙi yarda su dad nata su san halin da take ciki. Sai ranar da ya kawo mata ziyara ne ta bazata ya tarar da ita tana cikin wani mawuyacin hali. Don in ta soma tari jini ne yake zubowa. Lokacin da doctor ya mata bayani ta samu heart failure, har kuka sai da ya yi na tausayinta. Ga shi roƙon duniyar nan ya mata ta zo su koma gida, ta nuna mishi zamanta a nan shi ne kaɗai hanyar da zai sa ta rayu. Tunda ganinsa kawai da take yi Yana rage mata kashi 30 na cikin abin da take ji. Haka ya tafi ba don ransa ya so ba da kuma alƙawarin da ya ɗaukan mata. Ko ma menene zai faru ba zai sanar da mominta da Miya halin da yake abin da take ciki ba. Safuwa gaba ɗaya ta koma wata irin rayuwa, kwata-kwata ta rasa kwanciyar hankali, kullum a cikin mugayen mafarkai take. Tun ana ɗaukar abin wasa har ya zarce tunaninsu. Ga babban masifar da ta riske ta, tana tunanin Yaya Suwaid. Ko rufe ido ta yi fuskarsa take gani, idan abin ya ishe ta gadin take zuwa ta ci kukanta ta ƙoshi. Ko sakewa ma su yi waya da Sayid ɗin yanzu ba ta yi, hakan kuma ba ƙaramin damunsa yake yi ba. Ga shi tambayar duniyar nan ya ta ƙi ta faɗa masa damuwarta. Kullum tana hanyar part ɗin Mami ta je ta yi ta kallon hotunan Suwaid da ke falo, ko kuma ta saci hanya ta je part ɗinsu ta zauna tana kallon hoton shi. Hakan kuma ba ƙaramin ƙona mata zuciya yake ba. Tun tana ƙaryata kanta a kan son Suwaid take, har ta haƙura ma ta daina, amma ta yi alƙawarin ko son shi zai zama sanadiyyar rasa rayuwarta ba za ta taɓa furta mashi ba ko ta bari ya sani ko nuna wata alama da zai sa ya gane. Safwan kuwa matuƙar tashin hankali ya shiga lokacin da Safuwa ta fayyace masa halin da take ciki. Sosai ya mata gargaɗin duk halin da za ta shiga kar ta kuskura ta faɗi masa, zai ci gaba da yi mata addu'a. Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi a rayuwarta. Da kansa yake pretending kiran Yaya Suwaid don su gaisa. Ya sa mata hands-free don ta samu kwanciyar hankali a cikin zuciyarta. Duk lokacin da Suwaid ya kira ya nemi gaisawa da kowa banda ita, ji take kamar ta mutu don takaici. Suwaid na lura da yadda Safuwa ke yawan zuwa part nasu, amma bai taɓa kawo hotonsa take zuwa kalla ba. Duk tunaninsa ya tafi ne a kan Sayyid da take zuwa gani. Don haka baƙin kishi kuwa kamar ya kashe shi haka yake ji. Kawai sai ya disconnecting ɗin CCTV ɗin. Ga yawan kukan da yake gani tana yi wanda sam ba zai iya jura ba. Damuwar da Safuwa take ciki ne ta sanya Sayyid kasa nutsuwa shi ma a first semester exam nasu. Ikon Allah ne kawai ya tsallakar da shi, amma sam dai wannan sakamakon nashi bai yi kyau yadda ake so ba. Safuwa na jin result ta san ita ce sakamakon wannan, ba shi haƙuri nasa ta yi, inda ya nuna mata ba laifinta ba ne, amma kuma dai ita ta ji daɗin result na Yaya Suwaid da Yaya Haidar. Gidan su Zee kuwa ba su taɓa tsammanin cewa result nata zai yi kyau ba. Sun ɗauka ba karatun take ba. Haka rayuwa ke ta tafiya har suka gama level 1 tasu. Su Safuwa kuma sun shiga junior secondary school. A wannan karon result na Sayyid ya yi kyau don point ɗinsu ɗaya da na Haidar. Maimakon matsalar Suwaid ya ragu, sai ma gaba yake don yanzu ya soma zama ma idan ba wannan barasar ya sha ba baya jin daɗi. Yau ma kamar kullum suna zaune a wani babban kulob da ya amsa sunansa kulob a Cyprus, wanda sai ɗan wane da wane ne suka isa su shiga. Wani magani Musti ya jefa a cikin kwalbar da ke hannun Suwaid wanda sam bai san ta meye ba. Ya san ba zai cuce shi ba ne ya sa ya girgiza kwalbar tashi. Ya kafa baki bai ajiye ba sai da ya shanye tas. Abdul da ke da lambar Zee nan take ya kira ta, ya ba ta adires ɗin inda za ta je ta same su, wai Suwaid ba lafiya. Hankali a tashe ta ɗauki hijab nata ta fice.
Ba tare da ta damu da kiran da Hafsat ke ta aika mata ba. Taxi ta tsayar ta ba shi adires ɗin inda zai kai ta. Da sauri suka gama abin da za su yi suka wuce. Tun suna mota Suwaid ya soma jin canji a jikinsa. Wata muguwar sha'awa ce yake ji na ɗawainiya da shi. Cikin mintuna 15 suka isa gidan hutawa su Abdul. Suna shiga ne suka yada zango a falo, Suwaid kuma a daddafe ya shige bedroom ya kwanta yana mai da numfashi. Ko minti 5 ba su yi ba Zee ta ƙaraso, saboda tsabar tashin hankali hijab nata ma sai a baibai take, sai takalmi kuma daban-daban duka. Cike da damuwa ne ta shiga tana jera masu tambayoyi, ɗakin da yake kawai suka nuna mata. Ba tare da wani tsoro ba ta nufi ɗakin don gano shi. Gano shi ta yi a kwance a kan gado, ta yi saurin nufar shi tana tambayar shi me yake damunsa ne, me yake faruwa. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.